Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wanda Bai Ji Bari Ba, kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tana kwanciya ta ce, "Kam, lalle Sadiq bai da kunya. A gabana zai tsaya a haka?" Tsaki ta yi sannan ta ce, "Allah ya sauwage." Shi kuma yana gama wayan shi ya tashi ya koma. Ya koma ciki ya yi kwanciyarsa. Ita ma haka ta yi ta tunani, daga baya bacci gaba da ita. Inna kuwa tana gama ita da sallan asuba Sadiq ta kira. Bayan sun gaisa ta ce ba ta Jawahir. Ta kira wayanta amma a kashe yake. Sadiq ya ce bacci take yi. Inna ta ce har yanzu bata tashi ba? Sadiq ya ce eh. Ta ce idan ta tashi ka kira ni. Ya ce to. Sannan sai ta kashe wayarta. Ita kuwa Jawahir da ta tashi tun ɗazu tana zaune a wurin. Sai raba idanu take kamar wacce ta yi wa sarki sata. Wani irin fitsari take ji amma tana tsoro. Kada Sadiq ya ce wani abun ne ya yi ta dukanta, don haka sai ta haƙura. Shi kuma yana gama wayarsa da Inna ya koma ya yi kwanciyarsa. Jawahir ta ji dai riƙe fitsarin ba zai fitar da ita ba. Don haka ta miƙe ta nufi ɗakin Sadiq ɗin inda yake kwance. Tana zuwa bakin ƙofar ta fara tura ƙofar a hankali cikin jin tsoro da fargaba. A hankali ta tura ƙofar, sannan ta fara shiga a hankali. Tana shiga ta rufe ƙofar a hankali. Sadiq da yake kwance ya bi Jawahir da kallo. Jin bai yi motsi ba, yasa ta san yana bacci ne. Don haka a hankali ta fara tafiya. Har ta isa bakin toilet ɗin ta buɗe ƙofar, Sadiq ya ce mata, "Zo nan." Da sauri ta shige toilet ɗin, ta yi kamar bata ji shi ba. Sai ta gama abin da take yi sannan ta fito. Sadiq ya ce, "Baki ji ina miki magana ba ne ba?" Jawahir ta ce, "Na ji." Ya ce, "Zo." Kusa da gadon ta matsa ta tsaya, ta bayan shi mika hannun shi ya kamo ta sannan ya cinye ta saman gadon. Kusa da shi ya kwantar da ita, sannan ya ce mata hijabin jikinta. Ya ce mata, "Kin yi sallah ne?" Ta ce, "Eh." Ya ce mata, "Yaushe kika yi ne?" Ta ce, "Ɗazu." Ya ce, "A ina kika yi alwalan?" Ta ce, "A waje na yi." Ya ce, "In ga idonki, idan kin yi zan gane." Da sauri ta ce, "Ban yi ba." Tsaki ya yi sannan ya ce, "Ba na hana ki min ƙarya ba ne ba?" Jawahir ta shiru, ya ce mata, "Maza ta shige je ki sallah." Ya sake ta daga riƙon da ya yi mata. Da sauri ta miƙe ta koma cikin toilet ɗin. Alwala ta yi sannan ta fito. Tana ƙoƙarin fita daga cikin ɗakin ne ya ce mata, "Ina za ki?" Ta ce masa za ta je ta yi sallah ne. Ya ce, "Dawo nan ki yi, ga abin sallah a nan ai." Saman abin sallan ta hau ta fara sallah. Sadiq ya ce, "Kai, Allah ya sauwaƙe. Yanzu kamar Jawahir shekara 16 sai an tuna mata da yin sallah." Tsaki ya sake sannan ya janyo wayarsa wanda take ringin. Ganin Khadija ne ya ɗauka. Bayan sun gaisa ya ce mata an jima zai zo insha Allah. Yana faɗin hakan ya kashe wayarsa. Ita kuma tana gama sallah ta miƙe za ta fita daga cikin ɗakin. Sadiq ya ce mata, "Ina za ki je?" Ta ce masa zan koma falo ne. Ya ce, "Ina kuɗin nan? Da na ce ki ajiye min sai na dawo." Jawahir ta ce suna gida. Sadiq ya ce, "Na ce ki bar su a gida ne?" Ta yi shiru. Ya ce mata, "Magana nake miki." Ya yi magana cikin ɗaga murya. Kuka Jawahir ta fara san ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri." Miƙewa tsaye sannan ya ce, "Wallahi ba zan yi ba. Zaman ki lafiya shine ki bani kuɗin nan." Jawahir ta ce, "To bara na je sai na ɗauko maka." Kusa da ita ya matsa yana zare mata idanu. "Ke? Ni ne zan jira ki ki dawo? Sai ka ce wani banza?" Murmushi na gefen bakinsa wanda hakan ya saka da jin faɗuwan gaba. Lokaci guda kuma ya ɗaure fuskar shi, yana matsawa kusa da ita, tare da yin wani irin kallo mai sa mutum ya ji tsoro. Baki ta ƙara ɓarewa tana kuka. Cikin wani irin yanayi Sadiq ya miƙa hannun shi tare da cewa, "Ba ni." Kallon shi Jawahir ta cikin kuka ta ce, "Yaya na ka yi haƙuri." Dariya ya yi sannan ya ce, "Su yaya manya. Wannan yaya ɗin ba zai hana ni yin abin da zan yi ba. Idan kin bani kuɗi na kuma shikenan sai na barki. Idan kuwa baki bani ba, yarinya yau zaki ci gidanku." Ya sake yin kanta sosai. Jawahir ta ce, "Wayyo Allah na, wayyo Allah, dan Allah yaya Sadiq ka yi haƙuri." Ta rufe idanunta da hannuwanta. Murmushi Sadiq yana kallonta, ita kuma sai ta yage baki. Riko da Sadiq yayi ya janyo ta jikin shi ya rungume ta sosai. Jikin Jawahir ya ɗauki ma, duk ba ta taɓa jin irin wannan ba. Janye jikinta ta yi da sauri, shi kuwa ya sake damƙo ta, ya haɗa da bango ta da matse ta a jikin shi. Sannan ya ce mata, "Ki rufe mutane baki." Jawahir ta yi shiru. Fiskarta ta ɗaura akan ƙirjin shi don ya matse ta sosai. Kuma har yanzu jikinta ƙyarma yake yi, tana shishshekar kuka. Kallon da Sadiq yake sannan ya ce, "Sakara kawai." Shiru ta yi, matsawa ya yi sannan ya ce, "Je ki ɗauki wayata, Inna za ta yi magana da ke, ki kira ta." Da sauri ta ce masa to.
Shi kuma makullin motan sai ɗauka ya fita daga cikin ɗakin. Yana fita ta matsa inda wayan take ta ɗauka. Ta latsa shi. Hoton Khadija ne a gaban wayan nashi. Tsaki ta yi sannan ta ce, "Shegiya mummunan banza. Yau duk sai na goge ki jaka kawai. Idan ya dawo sai ya dake ni." Gallery ɗin shi ta shiga, duk inda ta ga hoton Khadija sai ta goge shi. A haka har ta goge hotunan kaf. Sannan ta koma falo ta ɗauki wayanta, ta buɗe shi. Bayan wayan ta gama buɗewa ne, Jawahir ta yi tura hotunanta a cikin wayan Sadiq. Sai da ta gama sannan ta yi dariya. Hoto mai kyau ta ɗauka ta yi dariya, hoton ya yi kyau sosai. Shi ne wanda ta sanya yanzu a gaban wayan nashi. Sannan ta ce, "Tunda baka son gani na, na goge hotunan wannan jakar." Inbox ɗin shi ta shiga, wai bari ta ga wani uwar suke cewa. Haka ta yi ta karantawa tana cewa, "Munafukan Allah." Sai ta gama kaf sannan ta goge numban Khadija daga cikin contact ɗin shi. Numbanta ta saka ta yi saving da sweetheart kamar yadda ya rubuta wa Khadija. Sai ta gama sannan ta ce, "Yau zan ji yadda ake soyayya." Wayan ta ɗauka ta ajiye kuma bata kira in nan ba. Tana ajiye wayan wanka ta shiga ta yi, tana gamawa ta fito falo. Inda suka ajiye kaya jiya ta je, ta ɗauka da kuma man shafa. Sannan ta buɗe wata jaka amma babu kaya. Turaren Sadiq ta ɗauka ta fesa babu ji babu gani. Sai ta ji ya kusan ƙarewa sannan ta ajiye. Ta ce, "Idan ka dawo sai ka dake ni. Ni ma duk abin da na san baka so shi zan maka." Sadiq yana shigowa falon sallama yayi. Jawahir bata ansa ba. An wani kashe saman kujera, an ɗaura kafa ɗaya akan ɗaya. Sadiq ya ce, "Baki ji ina sallama bane ba?" Ta ce, "Na ji." Tsaki yayi sannan ya ajiye kayan hannun shi. Bai yi magana ba ya wuce ciki. Ita kuma Jawahir ganin ya shiga ciki, ya saka ta miƙe ta fita waje domin ta kira shi ta latsa shi. Jawahir tana fita jikinta ya fara girma. Tsoro kirikiri ya bayyana a fiskanta. Wata zuciya ta ce mata, "Rufa wa kanki asiri. Idan ya gano ki a gidan nan ubanki zai ci, cikin ruwan sanyi ba tare da wani ya zo ya ƙwace ki ba." Da sauri ta koma falon ta zauna a saman kujera ta yi jigum. Shi kuma yana shiga ɗaki wanka yi, ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya, ya yi kyau sosai. Wayan shi ya ɗauka sannan ya fito falo. Sai da ya zauna sannan ya kalli Jawahir. Ya ce mata, "Ga kaya can ina ta ce a kawo miki." Ba tare ta yi magana ba ta miƙe ta nufi wurin kayan. Tana ɗauka ta shige ciki domin sakawa. Shi kuma yana nan zaune yana ta waya. Har ta gama ta fito. Tana fitowa ya ce, "Kawo min abin da zan ci." Gaban Jawahir ya faɗi ɗas. Cikin rawan baki ta ce, "Ai ban san zaka ci kalaci ba." Wani kallon wulaƙanci ya mata sannan ya ce, "Wannan wani irin zancen banza ne?" Jawahir ta ce, "Ka yi haƙuri." Duka mata tsawa ya sannan ya ce, "Wani ɗan iskan ne ciki saka min wannan jakin hoton naki?" Cikin ruɗewa Jawahir ta ce, "Ka yi haƙuri." Ajiye wayan yayi sannan ya ce, "Ɗauka ki goge min wannan banzan hoton naki, ki maido min wanda kika cire." Kuka Jawahir ta fara sannan ta ce, "Na goge su." Idanuwa Sadiq ya zaro ya ce, "Kin gome?" Cikin Jawahir ne ya bada wani kululu. Da sauri ta durƙusa a wurin tana kuka. Sadiq cikin sanyi ya ce, "A gidan nan yau ban ga abin da zai hana ke ma na goge miki fata fes ba. Sai na miki shegin duka a cikin gidan nan, na faɗa miki." Cikin kuka Jawahir ta ce, "Don Allah kada ka dake ni." Sadiq ya ce, "Ni me yasa kika daki zuciyata?" Jawahir ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah." Sadiq ya ce, "Zo nan." A hankali ta fara tafiya, jikinta sai kirma yake yi. Tana tafiya tana toge-toge. Tsawa ya daka mata da cewa, "Ki zo na ce." A ɗan hanzarce ta matsa kusa da shi. Tana zuwa ƙasa ta zauna saman gwiwoyinta, ta dokar da kanta ƙasa, ta ci gaba da kuka. Ya ce, "Wani ɗan iskan ne ya saka ki goge min hoton matata?" Cikin masifa Jawahir ta ce, "Matarka ɗin banza? Wannan shegiya mara kyau ɗin ce matanka?" Wani gigitaccen mari Sadiq ya kai mata. Cikin masifa Jawahir ta yi kan Sadiq, ta maƙalƙale shi tana ta zagi tana kuka. Da ƙyar ya ɓamɓare ta daga jikin shi, duk ta bi ta yage mishi wuya. Belt ɗin jikin shi ya cire ya ci gaba da dukanta. Rike belt ɗin ta yi sosai. Yayye ya fisge amma Jawahir ta riƙe shi kam. Cikin kuka ta ce,
"Idan ka sake dukana saboda wannan banzar, wallahi tumbinka zai sha iska."
Da hannu ya ci gaba da dukanta yana harbinta, amma Jawahir saboda ta sa kanta masifa ba ta jin dukan. Rike ta yi sosai sannan ya girgiza ta da zafi. Ya ce, "Sakar mun belt." Jawahir ta ce, "Ba zan saka ba, ba zan saka ba." Daga hannun shi ya duniyar kai mata mari. Da sauri Jawahir ta riƙe hannun ta kai shi bakinta. Sadiq ya yi ya ƙwace hannunsa ya kasa. Ya yi jijjigar duniyan nan amma Jawahir ta ƙi ta saki hannun nashi. Jan ta ya matsa da ita jikin bango. Ya riƙe kanta sosai sannan ya buga shi a jikin bango. Da sauri ta sake shi ta dafe kanta. Komawa ya zauna a saman kujera yana sauke numfashin wahala. Ita kuma tana gama kuka ta tashi ta sake yin kan Sadiq. Da sauri ya miƙe tsaye ya riƙe ta. Jawahir ta ce,
"Wallahi tun da ka dake ni saboda wancan shegiyar sai na fasa wayan."
Dariya Sadiq yayi sannan ya kalli Jawahir, dan ya gane babu abin da yake damunta sai kishi. Kallon ta yayi sannan ya ce, "Kina so na kenan?" Cikin kuka Jawahir ta ce, "Ba na son ka, ba na son ka." Dariya Sadiq yayi sannan ya ce, "Ƙarya kike yi muguwa, da ba kya so na, da ba za ki faɗi haka kaina ba." Jawahir ta ce, "Allah ya sauwaƙe in so ka azzalimi." Dariya Sadiq yayi sosai sannan ya wurga ta a saman kujera ya ce, "Kuma sai an jima zan sake dukanki, sai kin san kin goge min hoton mata." Da gudu Jawahir ta sake tasowa ta yi kan Sadiq. Da sauri ya kauce yana dariya, inda ita kuma ta sake nufo sai sake kaucewa. Sai dariya yake yi, ita kuma tana nan tana ta kuka, tana ta haukanta. Wayan shi ne ta fara ringi, ya fito daga cikin aljihun shi. A bayyane ya ce, "Jawahir kuma?" Ya kalli inda Jawahir take zaune tana kuka. Tsaki yayi sannan ya ɗauki wayar. Jin muryan Khadija ne ya saka shi sake kallon wayar. Cewa yayi, "Bari zan kira ki." Ya kashe wayar, zama ya a saman kujera yana kallon Jawahir. A ran shi ya ce, wato yau ba ƙaramin iskanci ta yi a wayan nan ba. A ran shi yayi magana. Tsaki yayi a bayyane ya ci gaba da kallon Jawahir sai kuka take ta yi. Murmushi yayi sannan ya ce, "Rufe mutane baki." Cikin kuka ta ce, "Ba zan rufe ba." Ɗaure fuska Sadiq yayi sannan ya ce, "Idan na zo wurin jikinki sai ya gaya miki." Tashi ta yi fu ta yi cikin ɗaki da gudu ta shiga. Tana shiga saman gado ta faɗa ta kife ta fara kuka. Tana shiga Sadiq yayi dariya sannan ya ce, "Kai, Jawahir ba ta zanuwa." Wuyan shi da yake masa zafi ya kai hannu ya laluba. Ya ce ta yage ni kamar wata zakanya. Kwanciya ya a saman kujera a wahalce. Yana kwanciya da bacci zai yi, wata zuciyar ta ce masa, "Rufa ma kanka asiri, kada ta zo ta cika maka wuka." Da sauri ya miƙe ya yi cikin ɗaki. Jawahir sai kuka take ta yi. A gaje ya hau saman gadon ya kwanta. Yana hawa ya janyo Jawahir jikin shi ya rungume ta sosai. Kanta ta ɗago tana kallon shi. Wani irin kasalallen murmushi ya sauke mata. Sannan ya ce mata, "Ki yi haƙuri." Mai da kanta ta yi ta kwantar bata sake magana ba. Ganin ta yi shiru ya saka shi ya fara bacci don ya gaji. Tun jiya da ya samu ya daga tafiya bai samu ya rintsa sosai ba. Sai da ya bacci har ya gama, Jawahir tana riƙe a jikinsa. Wai kada ta tashi ta yi masa wani abin yana bacci. Yunwa ta tashe shi daga bacci. A gajiye ya buɗe idanunsa ya kalli Jawahir wanda take ta bacci. Ajiyan zuciya yi sannan ya fara tashi. Bude idanunta ta yi tana kallon Sadiq. Ya ce mata, "Tashi mu tafi." Jawahir ta ce, "Ina?" Sadiq ya ce, "Yunwa nake ji, ki tashi mu je gida mu ci abinci." Jin an ambaci gida ya sa Jawahir saukowa daga saman gadon da sauri. Shi ne ya fara sauka daga saman gadon ya nufi toilet. Bakin shi wanke da fiskansa sannan ya fito. Ita ma shiga ta yi ta wanke fiskanta da bakinta ta fito. Lokacin da ta fito, Sadiq ya goge fiskan shi da toilet yana ƙara fesa turare. Ita kuma tana zuwa hijabi ta ɗauka ta yi gaba. Sai da ya gama abin da yake yi sannan ya fito. Yana fitowa ya ce, "Mu je." Shi ne ya yi gaba, yana wata irin tafiya mai ɗaukan hankali. Jawahir ta bi bayan shi da kallo, tana bin shi ita ma tana tafiya. Suna zuwa wurin mota ya buɗe ya shiga. Sai da ya kunna motar sannan ya koma gefen mai zaman banza. Jawahir ta shiga ta ja motar suka bar gidan. Suna tafiya Sadiq ne yake waya yana cewa, "Zan zo, Jawahir zan ajiye a gida. Ina zuwa yanzu insha Allah." Sannan ya kashe wayar shi. Haka ta ci gaba da tafiya Sadiq yana gefe har suka isa cikin anguwa. Sadiq ya ce, "A ƙofar gida zaki sauka, zan je wani wuri in dawo." Bata yi magana ba har suka iso ƙofar gidan. Tana zuwa ta yi fakin ta fita. Tana fita, Sadiq ya koma mazauninta inda ta sauka. Ya ja motar ya bar ƙofar gidan. Yana tafiya ita ma ba gidan ta shiga ba. Da sauri ta bi motar har zuwa bakin titi ta samu abun hawa. Shi ko Sadiq gudun bala'i yake ta yi da motar. Ita ma Jawahir cewa take mai NAPEP ɗin ya ƙara wuta. Gudu yake na fitar hankali, dan Sadiq ya musu nisa sosai. Shi kuma Sadiq bai san Jawahir tana bin shi ba kwata-kwata. Sai da suka yi tafiya sosai sannan Sadiq ya yi fakin a bakin titi. Daga nesa Jawahir ta ce, "Tsaya a nan." Mai NAPEP ɗin ya tsaya. Tana kallon Sadiq, wata mata ce ta zo, ta buɗe motar ta shiga, tana shiga suka yi gaba. Jawahir ta dunƙule wani babbakikken zagi, sannan ta ce, "Ka bi mu bayan waɗannan munafukan da sauri." Mai NAPEP ɗin ya ƙara wuta sosai, kamar salansan NAPEP ɗinsa zai fita. Haka suka yi ta wuta suna bin titin. Tafiya aka yi sosai, sannan Sadiq ya yi fakin ɗin motar shi a bakin wata ƙatuwar supermarket. Jawahir da ke cikin NAPEP ɗin, ganin Sadiq ya fita, ko kallon mai NAPEP ɗin ba ta yi ba, ta fice daga cikin NAPEP ɗin, ta nufi inda motar take. Tana zuwa ta buɗe motar. Khadija ta gani, gaban Jawahir ne ya faɗi. Cikin masifa, Jawahir ta fiskota daga gaban motar, ita kuma ta shiga ta zauna. Shi kuma mai NAPEP ɗin matsowa yana cewa, "Hajiya, kuɗin." Cikin faɗa Jawahir ta ce, "Nawa ne da zaka zo kana damuna?" Mai NAPEP ɗin ya ce, 1,000 ce. Tsaki Jawahir ta yi, sannan ta ce, "Ka bari mai motar nan ya zo." Sadiq yana fitowa da sauri ya ƙaraso wurin.
Zai shiga mota ya ga Khadija a tsaye tana kuka. Kallon ta yi sannan ya zagaya wurin da take. Ya tsaya yana tambayanta lafiya? Nuna mishi Jawahir ta yi wanda take gaban mota ta kashe. Sai wani shakar iska take tana iskanci. Bude gaban motan yayi ya fiskota. Sannan ya ce, "Khadija, ki shiga." Ta so za ta shiga, Jawahir ta ce, "Wallahi idan kika shiga sai na ci uwaki." Sadiq ya kalli Jawahir ya marasa abin cewa. Fiske hannunta ta daga hannun Sadiq sannan ta ce, "Ba ni kuɗi in ba wa mai Napep." Sadiq ya ce, "Ba zan bada ba." Jawahir ta kalli mai Napep ɗin ta ce, "Malam ya baka kuɗinka." Mai Napep ya kalli Sadiq amma ya kasa magana. Ya ɗauke idon shi daga wurin Sadiq. Jawahir matsawa ta yi kusa da Sadiq. Wani irin wulaƙantaccen kallo ya mata wanda ya hana ta ta mishi magana. Kallon mai Napep ɗin ta yi sannan ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ka tafi." Mai Napep ɗin bai yi magana ba, ya juya zai yi tafiyan shi. Sadiq ya kira shi. Bayan ya dawo, Sadiq ya koma cikin mota. Kuɗi masu yawa ya ɗauko ya bashi. Zubewa ya ƙasa yana ta godiya sosai. Amma Sadiq bai sake bi ta kanshi ba. Ya nufi motar ya shige. Ita kuma Khadija ta buɗe motar ta shiga. Jawahir ta gudu ta ce ta buɗe motar, sannan ta fisko Khadija da ƙarfi. Sadiq ya ce, "Wai Jawahir me haka ne?" Cikin tsiwa da nuna ko me zai faru sai dai ya faru, Jawahir ta ce, "Yau sai ka faɗa min wanda ka fi so tsakanin ni da ita." Idanu Sadiq ya buɗe sosai yana kallon Jawahir. Ita ma idanuwanta ta buɗe sosai kamar yadda Sadiq ne yake kallonta tana kallon shi. Sadiq ya ce, "Wai me yasa kike min wannan abin ne?" Jawahir ta ce, "Wallahi sai ka faɗa min. Idan ita kake so zan yi haƙuri in yi tafiya ta wallahi. Idan kuma ni kake so ka faɗa min in ji." Khadija ta yi tsaye tana kallon ikon Allah. Sadiq kallon Khadija ya sannan ya ce, "Shige mu je." Har za ta shiga, Jawahir ta sake fiskota, sannan ta ce, "Idan kika ga kin shiga motar nan, sai dai idan ke ce yake so." Zagayowa Sadiq ya yi sannan ya ce wa Jawahir, "Sakarta." Jawahir ta ce, "Ba zan sake ta ba wallahi, sai dai idan ka ce ita kake so." Sadiq ya ce, "Dukkan ku ina son ku." Jawahir ta ce, "Ai sai ka faɗi wanda ka fi so." Sadiq ya ce, "Wannan wani irin fitina ne Jawahir?" Jawahir ta ce, "Fitina? Ai yau babu kai, babu ɗaukan wannan kuɗaɗɗiyar a motarka. Idan har kana son ganin fitina na ƙarshe, ɗauke ta mu gani." Sadiq matsawa ya kusa da Khadija yayi magana. Jawahir ta ce, "A banza an yi wa jaki wanka. Ba da damar kuma a ce ana son ta a gabana don bata kai ba." Khadija zuwa ta yi ta buɗe gaban motar ta shiga. Jawahir ta ƙara fiskota. Tana fiskota Sadiq ya riƙe Jawahir, sannan ya maraita sosai. Ya je ya shiga motar, ya ja suka bar Jawahir a wannan wurin. Suna tafiya, Jawahir ta goge hawayen da suka zubo daga idanunta. Wayanta ta fara kiran lambar Sadiya. Bata ɓata lokaci ba ta ɗauka. Bayan sun gaisa ne, Jawahir ta ce mata, "Dan Allah ina wuri kaza ki zo ki ɗauke ni." Sadiya ta ce, "To ga nan zuwa," sannan ta kashe wayarta. Shi kuma Sadiq yana zuwa ya ajiye Khadija a gida, ya dawo domin ɗaukan Jawahir. Amma ina, kafin ya zo tuni Sadi ta zo ta ɗauke ta sun yi gidansu. Sadiq yana zuwa ya tambayi wani ko ya ga wata mai kama kaza da kaza? Ya ce eh, yanzu nan wani mai mota ya zo ya ɗauke ta. Sadiq ya ce, "Mai mota kuma?" Ya ce eh. Sadiq ya ce, "Wani hanya suka bi?" Ya nuna mishi. Sannan Sadiq ya tambayi kalar motar ya faɗa mishi. Ya ce masa lambar motar, ya ce bai sani ba. Sadiq da ƙyar ja motar ya bi hanyar. Gudu yake kamar zai tashi a sama. Amma san bai ga mota mai dishishin motar ba. Wayan shi ya ciro ya fara kiran wayan Jawahir. Amma Jawahir bata ɗauka ba. Text ya tura mata. "Jawahir, ki haƙuri ki ɗauki waya, zan yi magana da ke idan Annabi ya isa riƙe." Bayan ya tura text ɗin ta gani, shi kuma ya sake kiran wayar. Sadiya ta ce, "Jawahir ki ɗauki wayar mana dan Allah." Jawahir ta goge hawayen idan nata sannan ta ɗauki wayar. Tana ɗauka Sadiq ya ce, "Kina ina ne?" Jawahir ta ce, "Ina gida." Sadiq ya ce, "Wani gidan?" Jawahir ta ce, "Gidanka." Sadiq ya ce, "Tsakaninki da Allah kina ina?" Cikin kuka Jawahir ta ce, "Ka ce idan Annabi ya isa da ni na ɗauki waya, to na ɗauka. Maganar in faɗa maka inda nake ma bata taso ba." Tana faɗin hakan ta kashe wayar. To, kuma dai, Jawahir dai ta ji zafi kuma ta ɗau zafi. Anya, Sadiq bai kuskure na barin Jawahir akan kwalta ɗin nan ba kuwa? Domin jin yadda za ta kaya tsakanin su mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Na gode sosai da addu'o'inku da kuka yi, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Jiki ya yi sauƙi sosai. Alhamdulillah an dawo kuma kan aiki insha Allah. Jiya gaba ɗaya mura ta riƙe murya. Karatun sai a hankali. Yau ɗin ma farko farko in kuka kula za ku ji muryan tana ɗan ta yi kauri haka, daga baya kuma sai ta ɗan sake. Bayan na ɗan kurɓi ɗan ruwa kaɗan sai a hankali. To Allah ya ƙara mana lafiya. Na gode sosai da addu'o'inku da kuma lokacinku. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya.
Sai mun haɗa gobe insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Thank you so much. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.